أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 4 ga watan Safar, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442. Watan Safar shine wata na biyu a musulunci, wanda ya daidai da 22 ga watan tara shekara 2020, inda wani lokaci duk sanda aka ɗan samu wata 'yar munasaba muke yin ilka'in ɗan abin da ya sawwaka. Jiya mutane wanda suke bibiyar mu su yi haƙuri, ba mai karatu ba, sannan a daidai lokacin ba mu iya sanar da mutane cewa ga uzurin da ya sa ba mu yi karatu ba. Wani uzuri ne ibujuru wanda la mahala babu makawa. A wanda suke kallo na da kuma saurare na za su ga taken abin da na rubuta yanzu wanda zan ja hankali a kansa shine bayan mutuwan Sarkin Zazzau, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, to sai kuma me zai biyo baya? A ko shakka babu, na san kowa yanzu ya zara ido ya ji me zai ci gaba da faruwa bayan wannan. Ta yi wani ma ya ce, ni me nawa, ai ba matsala ba ce da ta shafe ni da zan zo in yi magana. A'a, alga ta malam, matsalar da take da alaƙa da shugabanci muna da alaƙa da ita. Al'imam Hassan al-Basari yana cewa idan aqbalatil fitanu, idan fitina ta taso daga nesa, dukkan malami ko ɗalibin karatu yana gane cewa ga fitina nan ta taso. Amma wa idan adbarat, su mutanen gari idan ta zo ta ci wanda za ta ci ne ta juya baya, to lokacin suke gane cewa ga fitina nan ta taso. Allah ka tsare mu daga fitina ta ɓoye da kuma ta bayyane. Abin da nake so in ja hankali a kan shi abubuwa ne kamar haka. Ba mu gushe ba muna faɗawa mutane cewa Allah subhanahu wa ta'ala a nashi tsarin ya faɗa cikin ayoyin Alƙur'ani da dama, ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shi ya sanya ku a doron ƙasa, wani yana wani matsayi ya tafi, wani ya zo ya maye mu wani. Kaduna da ba mu muke rayuwa ba, wasu ne, kuma a tsarin da Allah ya yi mata za mu tafi, wasu za su zo. Wannan aiki ne na Allah. Shi yasa gwamna na jihar yanzu ba shi ba ne da, wani ne, kuma ko ana so ko ba a so zai tafi, wani sai ya zo. Shugaban ƙasa na yanzu da ba shi ba ne, wani ne, kuma ko an ƙi ko an yadda dole ne sai ya tafi, wani sai ya zo. Wannan tsari ne na Allah da ya tsara, babu wanda ya isa ya kauce masa. Ya ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, ya ɗauki wasu ya sa sama da wasu wajen muƙamai na duniya, a ilimi ne, a kasuwanci ne, a shugabanci ne. Sai ce liyabluwakum fima atakum, dan ya jarrabe ku cikin abin da ya ɗauka ya baku na kowane irin matsayi ne. Shi yasa ya ce inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce wala qad ahlakana alquruna min qablikum, na halakar da ƙarnoni kafin ku, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci. Allah ya ce wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanni suka zo musu da hujja daga wajen Allah subhanahu wata'ala, wa ma kanu liyu'minu, ba su yi imani ba. Allah sai ce kadhalika najzil qaumal mujrimina, haka muke sakawa mutane mujrimai. Sai ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sai muka kawo ku muka maye ku a bayan ƙasa bayan wa'incan mutanen da muka hallaka. Allah ya ce linanzura kaifa ta'amaluna, dan muga ku kuma ya za ku yi. Da ya zo maganan Annabi Nuhu haka ya ce fakadzabuhu, mutanen shi sun ƙaryata shi. Fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulki, muka tseratar da shi da wanda suke tare da shi cikin kwale-kwale. Waja'alnahum khala'ifa, muka sanya su su suke maye ma wasu bayan wa'incan da muka hallaka. Allah sai ya ce Wa aghraqna alladhina kadzabu bi ayatina fanzur kayfa kana aqibatul munzarina. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi. Allah shi ya sanya ku wani yana maye ma wani a bayan ƙasa. Ko kai liman ne a masallaci, duk masifarka, irin yadda zaka ga wasu limaman, zaka ga zai iya shekara ɗaya yana sallar juma'a ya ƙi ɗagawa na'ibinsa ƙafa. Wanda zaka ga in ba aikin hajji da umara ya tafi ba, ba yadda za a iya ɗagawa limaminsa ƙafa ya zo yi sallah, ko don kada a san shi, ko don kada ya samu wani alheri. Oho, dole sai ka tafi, wani sai ya zo. Da haka Allah ya ce faman kafara fa alaihi kufruhu, duk wanda yi kafirci to masifar kafircin za ta kare kansa ne. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqtan wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kafircin masu kafirci a wajen Allah ba abin da zai ƙara musu sai kyama, sannan ba abin da zai ƙara musu kafircin su sai hasara. Sannan Allah ya ce ma wata al'umma wadkuru iz ja'alakum khulafa'a, ku tuna lokacin da na sanya ku kuka maye ma wasu min ba'di qaumi nuhin, bayan mutanen annabi Nuhu, wa zadakum fil khalqi bastatan fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya ƙara magana da wasu ya ce masu wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan. Sai ce fadhkuru ala Allahi wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Yana cikin abin da Allah ta'ala ya faɗa a suratu wato a annamli. Allah cikin abin da ya dinga tambaya ya ce amman yujibul mutarra, wane ne wanda isa ya amsa ma wanda ya matsu, wa yaj'alukum khulafa al-ard wa yakshifu su'a. Idan ka shiga damuwa da mummunan abu ya yaye maka. Sannan wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne wanda a tsarin sai ke sanya wani ya zo wani ya tafi? Shi yasa Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani da ya kamata mutane su haɗa da Allah su bauta masa? Sai ce kalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne suke tunani. To ƴan uwa da kuke saurare na, kun ga wannan abin da Allah ya faɗa ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. A tsarin Allah ne ya sa da mai martaba Sarkin Zazzau ba shi ba ne sarki, ya tafiyar da wani ya kawo shi, kuma tsarin Allah ne zai kawo wani, kuma wanda ya kawo ma zai sake tafiyar da shi ya kawo wani. Wannan tsarin na Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya isa ya canja wannan tsarin. A lissafin da aka yi, ya yi zamani da gwamnoni tsakanin na soja da na siyasa ɗai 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 har gwamna 20 zuwa kan Malam Nasiru, shi ne gwamna na 20. To a shi da yi sarkin da gwamnonin da ya zamani da su, Bahaushe na cawai talaka mai ganin iyakar sarki. A gaban wani yanzu da shi sarkin da dukkan gwamnonin suka hau shugabancin suka sauka. Yasa duk abin da ka yi haƙuri yana da farko, yana da kuma ainihin wato ƙarshe. Wannan shine abu na farko da haka kowaye ma zai zo kai ya sa a ransa tsarin Allah ne ya kawo shi, kuma tsarin Allah sai ya tafi da shi. Abu na biyu ƙarƙashin wannan shine ya kamata ga duk wanda zai nemi wani abu wanda yake da alaƙa da wannan ya ɗauki babbar izina. Ku kalli abin da ya faru, shine mutuwa babbar izina da ibra ce. Akwai abubuwa guda biyar da suke da alaƙa da ɗan adam. Malamai sun ce kwanaki biyar ne. Na farko yawmul mithaq wa huwa yawmush shahada, ranan alƙawarin da ka ɗauka tsakaninka da Allah lokacin da kake alamun zarra. Allah ka ji kan Malam Aliyu na Mangi da yake cewa gashi ka cutar da kanka, son kuɗi ya sa ka shirka. Ya ce da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai a kai ka da tufan da ba zai fan bakwai ba. Ya ce ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Ya ce yanzu me ya fi kyau ka zaɓa in ba fara da nafila ba? Ya ce in tuna maka in ka manta tun kana ciki kun yi zance kai da rabbil arshi, ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ce ba ka musu ba, ka riƙo wa'adi ga Allah Za ka yi azumi da sallah, hajji, zakka, ce amma ina ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga malama ba. To yawmul mithaq, ranar da ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah cewa za ka bauta masa shi shi kaɗai, sai da Allah ya tambaya, ni ina wajen, kai kana gurin, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ba ne Ubangijinku? Sai da na amsa, ka amsa, kowa amsa, ya ce ƙalu bala. Da ka zo duniya aka turo manzanni na Allah su tuna maka wancan alƙawarin da aka yi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine wa yawma dukhuluka fi dunya, ranar da ka shigo duniya shine ranar haihuwa. Wuni na uku, wa yawma khurujika minha, ranar da zaka fita daga cikinta, wa huwa yawmu zuhuri shaqawa was sa'ada, ranar da arzikinka zai bayyana ko tsiyarka. Allah ka raba mu da tsiya ta lahira. Da haka masu magana suke cewa waladatka ummuka yabna adama bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura, fa amal li nafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautaka dhahikan wa surura. Waladatka ummuka, mamakka ta haife ka, yabna adama, ya kai dan adam, bakiyan, sanda ka zo duniya kana kuka, amma wan nasu haulaka yadhakuna surura, mutane sun kewaye ka, tsakanin mahaifinka da ƴan uwansa da ƴan uwan su suna farin ciki cewa warka da zuwa, wane ya zo duniya. Lokacin da kake kuka su suna dariya. Da haka suka ce fa amal li nafsika, ka yi ƙoƙari ka yi aiki ga kanka, an takuna idza bakau, ka kasance lokacin da su suke yin kuka, fi yawmi mautika, a ranar mutuwarka, dahikan masarura, kai kana mai dariya, kana farin ciki. Amma wallahi in mutum ya yi kuskure, ran da ka zo duniya kana kuka, sannan ka batta kana kuka, to ka shiga uku. Ka yi ƙoƙari ka zo duniya kana kuka, ran da za ka batta su ‘yan uwanka na kuka, kai kana farin cikin barinta, to wannan shine ka ci ribar zamanta. Da akwai abin da ba shi da amsa fiye sai ya faru. Kowa ya shigo duniya, fita daga cikinta dole. Yaushe za a fita, wannan kuma ba wanda yake da amsa sai ya faru. Hatsari na biyu, za a batta da imani ko ba za a batta ba, wannan shi ma ba wanda zai iya baka amsa sai ya faru. Muna roƙon Allah duk a yanayin da Allah zai ɗauki ranmu, to Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ranmu a yanayi mai kyau. Wuni na huɗu, wa yawma khurujika min al-qabri, ran da zaka fita daga kabari, wa huwa yawmul i'ada, ranar da zaka koma gaban Allah. Wuni na biyar, wa yawma nuzulika fil jannati aw an-nari, wa huwa yawmuz ziyada. Rana na biyar shine ranar da ko dai a masaukinka a aljanna ko a wuta, ranan ne Allah zai ce zidnakum azaban fawqa azabi. Sannan akwai lillazina ahsanul husna wa ziyada. Allah ka sa muna daga ciki. Da haka ƴan uwa, ku kalli mai martaba Sarkin Zazzau. Yanzu dai kun ga kujerarsa tana nan a rufe, ba wanda ke zama a kai kafin a kawo wani. Ku duba ku gani da ya mutu, irin ɗan ƙaramin ɗakin da aka ɗauko shi aka saka shi ciki aka rufe. Wannan kuma duk wani mai mulki yi gama wannan abin yana jiransa. Allah Maɗaukakin sarki ka ji kan Malam ɗan Nasiru da yake maganganu a gurare da dama, yake faɗa akan abin da ya shafi ainihin wato mutuwa. Yana cewa innal manuna, ita mutuwa, hiya sabil, ita ce hanyar da faman yakun lam yattahish bi rijlihi faka anqadi, ita ce hanyar da in ma baka shiga ba da kafarka, to kaman ka shiga ne. Har ya zo inda yake cewa daharu midmarul fata fa idza rada minhu ila amadin yu'ammaruhu radi. Shi zamani da kake gani shine wajen sukuwa na matashi. Fa idza rada, idan i gudu, minhu, daga shi zamanin, ila amadin, zuwa ga wani tsawon lokacin da yu'ammaruhu, za a rayar da shi, radi, sai ya halaka. Yace baina jawadul mar'i yuhdiru nahwahu liyajuzahu idha halla huwa malhadi. Duniya kaman wani fage ne na an ajiye dawaki za a yi tsere, an hau, za ka ga akwai wanda sai an fara ba a wuce tsakiya ba sai ga dokin ya kife ya faɗi. Shi ya ce sahamun li agaradin nufusu musaddadun man yarmi min munhadil baraya ya kusadi. Sahamun, kibiyar mutuwa, Wato li agaradin nufus, wanda aka yi target ɗin shi wajen samun rai, musaddadin, wanda aka daidaita. Manyar min munhajin, duk wanda wato ya harbi ya jefi ransa daga talikai, yi kusa da sai an same shi. Baka taba ganin an ce mutuwa ta zo ɗaukan wani ba sun yi saɓani, shi yayi nan, ita ta yi nan, wallahi ba a taɓa yi ba. Duk wani ƙwararre wanda ya iya harbi irin wanda aka ce musu snipers ɗin nan, zaka ga akwai ran da zai harba bai samu ba. Amma wallahi ba a taɓa aiko mala'ika ya ɗauki wani ba aka yi kuskure bai same shi ba. Shi yasa ya ce amurhun khattin samhari musharra'un fi kaffi abasara bil mata'in ayyadi man ta'atali khushibatuhu la yujdihi qilul hala'il ba'dahu la tabqudi. Da haka duk wanda kaifin takobin mutuwa ira ta a kansa, maganar zaka fita ka bar matarka tana cewa mai gida da Allah kar a daɗe ka dawo, za akwai kaza akwai kaza, shikenan wannan magana tsakanin kai da ita ba wani amfani da zai. Da haka ya ce au khawdu iblin ma yashiddu bi dhim'iha minha afilun an asal mustawridi. Haka yayi ta magana. Sannan ya je ya ci gaba da magana a cikin daliyarsa yana ta falaqad saqat fi dahri kulli mumallakin sharin wa haddat rukuna kulli mumarradin. Haka ya faɗa, ya ce falaqad saqat, wallahi mutuwa ta shafi dahari a cikin za kowane zamani, kulle mumallakin, duk wani mai mulki da wanda aka mallaka, sharyan guna, wa haddat ta rusa rukuni na kulle mumarradin, kowane irin ainihin wato ɗakin da aka yi don kada mutuwa ta shiga ta ɗauko mutum, ba wanda ba ta rusa ba. Har ya ce inda ya ce wasu ta'asalal fil dawi aqabahu wa fil baida'i kullu mugawwirin wa mutawwidi hal aqsarat anzi hada'in huwalin li hawilihi an humamin sindidi. Har ya je inda yake ta an fil basitati ghairu saydin mu'ridin li sahamiha wa khalal laha mustahsadi mal mar'u. Har ya ce shi mutum ba wani abu ba ne illa ibn sara, face ɗan ƙasa ne. Wala wurtaqa ufqas sama'i bi lamin lam yukhladi. Ko da kaga saboda kamar tsaban ci gaba yana yawo a sama, to ba zai dawwama a duniya ba. Yace saboda shaksun mutum ne wanda ta kannafa husurayya wasara, abin da yi maka rumfa sama, abin da kake takawa turbayar ƙasa. Don haka sai yake cewa faljismu, gangar jikinka kuma kuwina an kasantar da shi ne min khasisil hirmidi, daga ainihin wato yumbu wanda yake ainihin wato kaskantacci. Sai ya ce wa ruhu, ran ɗan adam da kake gani, kana nushu'uhu wa nuzu'uhu, wato fusgarsa da kuma halitta shi, min zalikal mala'il alil amjadi, daga wancan taron mala'ikun na sama masu girma ne. Da ni da kai da mai alfarma mai martaba da irasu da wani mai martaban da zai zo, duka asalin ran ɗan adam hura ta aka yi daga sanda za a turo mala'ika ya hura daga sama ya zo. In lokaci ya haka Allah zai ƙara turo mala'ika daga sama a ce a zo a karɓi ran. Shi yasa ya ce wa faihinnu za ka li aslihi bi tasaffulin wa yuhinnu za li sama'ihi ko li ardihi bi tasaffulin wa yuhinnu za li sama'ihi bi tasaffuli. Faihinnu zaka, sai wancan ibege gangar jiki wajen komawa zuwa ga asalinsa shine ƙasa, bisa ga ƙa'ida na minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sannan wa hinnu dali sama'ihi, shi ma ruwa sai begen komawa zuwa ga asalinsa shine ina sama. Sai ya ce wal mar'u baina makafata bainahuma makafata furqatin wa nawan qadhufin fil muqim muqidi war ruhu kullifa an yuzawwada lin nawa birran fa huwa bana ghayra muzawwidi. Allah ka ji kan malam dan Nasiru. To wannan shine abin da ya kamata mutanenmu su yi la'akari da shi, don yanzu kwana ɗaya, biyu, uku shikenan zaka ga an zo an sake tsunduma cikin harkar duniya, an manta cewa waɗanda suke da mukamai a hannunsu, abin da izo kan Sarkin Zazzau akwai lokacin da su ma zai zo gurinsu. Abu na uku cikin abin da nake so in faɗa a cikin waɗannan kwanakin, idan ba sa'a ba duk wanda suke da alaƙa da neman kujeran nan ta sarauta, to lokacin zaka ga an tashi masu tsubbace-tsubbace, Allah ya kiyaye, za a shiga, tunda akwai malaman tsubbu. Za ka ga mutum Ya haddace qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u, cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, amma tare da haka yana da alaƙa da wani malami na tsubbu, wani kafiri, wani arne da yake ganin shi yake da tasiri wajen ya bashi mulki. To a ƙarƙashin wannan, da su yanzu da duk wanda yake da alaƙa da neman kujeran nan, ku ne yanzu za ku tashi ku yi fafutuka, ku yi tsare-tsaren ku. Shi Allah tintini a tsarinsa ya riga ya gama, a rubuce yake. Da haka kiran da muke yi ba dole ba ne ka ji, amma dole wa in min shay'in illa indana khaza'inu, haka Allah ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ba wani abu da za mu saukar da shi sai lokacin saukarsa ya kuma gwargwadon yadda muka ga dama, in ji Allah. Da haka dukkan wanda suke da alaƙa da kujeran nan a matsayinsu na musulmi sun yi imani da ƙaddara. Ƙaddara da Allah ya faɗe ta a ƙur'ani a gurare daban-daban, ya faɗi rukunnan imani biyar bai faɗe ta ba, don ya nuna maka cewa imaninka da Allah tun farko yana da alaƙa da imani da ƙaddaran ne. To abin da kuke karantawa na ƙulillahumma malikal mulk ya zamanto ya zauna a zuciyarku, idan ba Allah ba ne ya naɗa ka, duk wanda kake da shi shi sababi ne, kuma in Allah ya ga dama yana iya hana sababin aiki. Kamar yadda za ka iya ganin mutum gashi da ƙwayar ido kamar yadda kake da shi, amma wanda ke sa a ganin ya ɗauki ganin ya hana ƙwayar idon ta gani. Wannan aikin Allah ne. Kamar yadda za ka iya ganin wani gashi da kunne, kuma kana da kunnen amma kai kana ji shi bai ji, wanda ke sawa a jin bai ga dama ba ya ɗauke jin ya hana shi ji. Kiran da muke ga duk wanda suke da alaƙa da neman kujeran nan, ku za ku yi naku tsarin dan neman abun, amma Allah shi tintina a tsarinsa ya gama tsara waye zai zama koma ta kowace hanya ce. To abin da muke kira shine imani da ƙaddara yana zagayawa ƙarƙashin abu huɗu ne. Na farko akwai al'ilmu, duk abin da zai faru a duniya kafin ya faru Allah ya san zai faru. Na biyu akwai alkitabatu, Allah ya sa an rubuta. Na uku akwai almashi'atu, Allah ya ga dama. Na huɗu akwai khalquhu wa tanfizuhu, halitta abin da kuma zartar da abin. Wannan shine. Haka dukkan wanda Allah ya sa masa sharaɗin nan huɗu, yanzu Allah ya san shi zai zama sarki, ya rubuta ya zama sarki, ya ga damar ya zama sarki, ya zartar sai ya zama. Wallahi babu mahalukin da isa ya hana shi zama. Kuma duk yadda zaka kama kafa da wani malamin tsubbu, wani kafiri, wani arne, wani boka, billahi allazi bai isa ya canza tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya ba. Sannan abu na huɗu shine muna kira zuwa ga ɓangaren wanda alhakin abin ya shafa. Sawa'un farko, idan gwamnatin jihar Kaduna tana da alhaki da ruwa da tsaki wajen naɗa wane ne wanda ya kamata ya zama sarki. Idan a masarauta ne suna da alaƙa wajen wane ne wanda ya kamata ya zama sarkin nan, to su duba girman Allah wajen ba wanda su suke so ba, a'a muna maganan wanda yake da alaƙa da zai iya zama sarki. Na san gwamnati ba za ta rasa report a hannunta ba ta hanyar security da jama'a gari a cikin waɗanda suke son su zama sarkin nan ko suka cancanta za su iya zama sarki. To gwamnati na san ba za ta rasa information ba na koya ne akwai wanda jama'a shi suke so. To cikin abin da zai jawo gwamnati mutunci, ba ita wanda take so ba ta yi wa mutane karfa-karfa ko ba a so ta ɗora shi, ta duba. Na san ba za ta rasa report ba da sakamako cewa eh, wane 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 muna da tabbacin cewa wato a bayan wane da wane suna da alaƙa za su iya zama, amma wane a rahoton da muke da shi mun fahimci jama'a sun fi ƙaunarsa, shi suke so. To gwamnati da wanda abin ya sama su taimaka su tsare mutuncinsu farko, su duba su ga wane ne wanda al'umma suke ganin shine wanda yake da kirki, wanda yake da alaƙa da su, wanda zai tausaya musu, wanda ya damu da addinin su, ta ɗora shi, Ta sauke nauyi, ta ɗora, ta tsare mutuncinta, ba wanda take so ba, ko da ba shi al'umma suke buƙata ba. Idan suka yi haka sun kyauta. Idan ba haka ba, duk wanda ya je ya sa hannu ga wanda ba shi jama'a suke buƙata ba wajen ya zama sarki, ya zama sarki, za ka tafi. Na farko, da wanda aka sa da wanda ya sa ba dole su samu biyan buƙatar da suke so ba. Sannan na biyu, al'ummar da duk ka zo ka ɗora musu wanda ba shi suke so ba akan tilas, to za ka ga ko bayan ka ba kan kujeran, Allah ya isa tsakanin kai da su da mummunan addu'a, ba za su janye ba, za su ci gaba da maka. Da haka muna kira zuwa ga wanda abin ya shafa, sawa'un gwamnati ce ko duk wanda suke da alaƙa da su suke iya tsayawa wane ya zama sarki, to su duba wanda al'umma take da buƙata ba wanda su suke da buƙata ba. Wannan ita ce abu na huɗu. Abu na biyar shine, wato abu na biyar ƙarƙashin wannan shine, dukkan wanda Allah ya bashi dama ta mulki ko ta kuɗi ko ta ilimi, to ya amfani da ita a lokacin da ya dace. Bahaushe yana cewa Allah ka kiyaye ranar yabo. Sannan Larabawa suna cewa at-tarihu la yarham, tarihi bejin tausayi. Idan kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da ilimi, duk abin da ka yi na alheri bayan ba kai za a ruwaito. Da haka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ara masa ɗaya daga cikin ukun nan, za ku ga duk wanda bai cikin wannan ukun to biyayya yake ga wannan. Ko Allah ya baka kuɗi ko mulki ko Allah ya baka ilimi, to biyayya yake ga wa'annan. To duk lokacin da Allah ya ara maka irin wannan damar, kai amfani da ita bayan ba kai, abin da duk kai shi tarihi zai rawaito. Kun ga ƙaramin misali, jana'izarsa da aka zo yi zai nuna muku cewa ya yi alaƙa da mutane kyakkyawa kafin ya koma zuwa ga Allah, ko ya yi alaƙa mummuna da mutane. Wannan mutane ne za su yi hukunci. Sannan abu na ƙarshe, wanda ita ce gaba ta shida da nake so in yi magana a kanta, shine mu muna addu'a ga dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ƙaddara a tsarin sai ya zama. To muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya za ya zama shine alheri ga jama'ar jihar Kaduna da kuma al'umman Najeriya. Allah ka sa wanda duk zai zama ita wanda alhakin ya shafa, na farko muna masa addu'a, Allah ka yi masa jagoranci ya ɗora su akan ɗorawa al'umma abin da yake na daidai ko da ba shi suke so ba. Sannan duk wanda za a ɗora akan wannan kujera, muna roƙon Allah, Allah ka sa mutum ne da zai damu da addinin mutane farko, sannan zai damu da al'ummarsa, sannan Allah ka sa mutum ne da zai amfani da muƙaminsa duk inda ake da matsaloli cikin al'umma ya rage ma al'ummar ainihin wato matsala. Wannan shine addu'ar da muke yi. Da abin da zai zama alheri gare mu, to Allah ka tabbatar mana da shi ko da ba shi muke so ba. Abin da zai zama matsala gare mu ko muna san shi, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da wannan abin. Wannan shine addu'ar da ya kamata kowa ya ci gaba da yi. A in masu saurare za su iya tunawa, a yanzu da nake magana akwai shugabanni da suke shugabantar mutane. A baya lokacin da mutane za su zaɓe su, da ba su nemi zaɓin Allah ba in alheri ne Allah ya sa su zama, da suka je suka zaɓo su, yanzu kuna kallon yadda mutane suke kuka da su. To wannan al'amari a haɗa da addu'a, abin da zai zama alheri ga jihar nan da kuma ƙasan nan, to Allah ka tabbatar wa da al'umma shi ko ba shi take so ba. Abin da ba zai zama mana alheri ba ko muna son shi, to mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da wannan abin. Abu na ƙarshe, muna ƙara wato miƙa ta'aziyya zuwa ga shi mai wato iyalan mai martaba Sarkin Zazzau da duk wani wanda yake da alaƙa da shi, cewa Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abin da ya yi na aikin alheri, to muna roƙon Allah ta'ala ininninka masa ya kuma karɓe shi. Wanda kuma ya yi na kurakurai a matsayinsa na mutum, to muna roƙon Allah ya afuwa, Allah ya kau da kai, Allah kuma ya yafe masa. Iyalansa da ya bari bayan babu su, to muna roƙon Allah ya musu albarka, Ya zama wakilinsa a bayansa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su haƙurin wannan rashi. Mu da ya bari bayan bashi, muna roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare mana mutuncin mu. Allah ka tsare mu daga fitinar zamani. A kowane yanayi mutuwa za ta zo mana. Muna roƙon Allah, Allah ka tsare mu daga abin da zai sa mu lalata alaƙar mu da shi ta hanyar imanin mu ya samu matsala. Haka wannan shine saƙon da zan aika yau da safe. Ina wa 'yan uwa fatan alheri. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alheri ga baki ɗaya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.